Cikin shirin, Bankin Duniya ya yi gargaɗin ƙasashe a duniya na fuskantar taɓarɓarewar tattalin arziki yayin da yaƙin Ukraine ke shafar tattalin arzikinsu da tuni annobar corona ta tagayyara. A Najeriya, yayin da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ke gab da fara zaɓen fitar da gwaninta a zaɓen 2023, ɗaya daga cikin 'yan takara kuma tsohon gwamnan Zamfara ya ce ba gudu ba ja da baya a takarar da yake.
Ka gani ga na zo takara saboda ka in an ce an ce kuma na zo takara, da gaskiya ne da ba gani nan ba. Ina ciki, ba ka gani ba na zo takara.
Hukumomin tsaro a Kamaru sun kaddamar da bincike kan wani hari da ya yi sanadin mutuwar farar hula kusan 10 a wani ɓangare na yankin renon Ingila. Sannan sarkin Belgium ya isa Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo, inda zai mayar da kayan tarihin da aka sace a lokacin da ƙasar sake mulkin mallaka. To, muna kuma tafa da labarin wasanni, amma da farko ga Awwal Ahmad Janyau da labaran duniya daga ofishinmu na Abuja.
Bankin Duniya ya yi gargaɗin cewa ƙasashen duniya na fuskantar koma bayan tattalin arziki sakamakon tasirin yaƙin Ukraine bayan farfadowa daga annobar corona. Rahoton bankin na hasashen tattalin arzikin ya ce ana sa ran tattalin arzikin duniya zai fuskanci koma baya mafi muni cikin sama da shekaru 80. Rahoton ya kuma ce gabashin Afirka da ƙananan ƙasashe a Turai da ba su ci gaba ba ne matsalar za ta fi shafa. Shugaban bankin David Malpass ya kuma yi gargaɗi game da raɗaɗin hauhawar farashin kayayyaki da kuma ƙarancin wato ci gaban tattalin arziki da ake fuskanta. Sakatariyar Baitulmalin Amurka Janet Yellen ta ce tattalin arzikin Amurka na fuskantar hauhawar farashin kayayyaki da ba za a amince ba. Ms. Yellen ta shaidawa kwamitin kuɗi na Majalisar Dattawa cewa babban bankin ƙasar na da muhimmiyar rawar da zai taka wajen magance hauhawar farashin, amma nata ɓangaren gwamnati za ta iya nata ƙoƙari na rage giɓin da aka samu.
With the disruptions caused by the pandemic's effect on supply chains.
Ta ce tattalin arzikin ƙasar ya samu tangarda wajen samar da kayayyaki sakamakon annobar corona da kuma matsalar kasuwa mai da ta abinci saboda yaƙin Ukraine da wato yaƙin Rasha a Ukraine. A makon da ya gabata, shugaba Biden ya ce tattalin arzikin Amurka yana farfadowa da samun ci gaba. Shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi watsi da zargin hukumomin nukiliyar Ukraine suka yi cewa ya yi ƙarya game da gayyatar da aka yi masa domin ziyartar wata tashar makamashin nukiliya da Rasha ta mamaye a ƙasar. Da yake magana da BBC, Rafael Grossi ya kuma ce akwai buƙatar tabbatar da tsaro daga hukumarsa.
I don't want to get into a polemic or an argument with people.
Ya ce ba ni son shiga musayar yawu da mutanen da ke cikin wahala saboda na san al'ummar Ukraine na cikin wani hali a yanzu. Mr. Grossi ya yi ƙoƙarin kai ziyara babbar tashar nukiliya mafi girma a Turai, wadda sojojin Rasha suka ƙwace a farkon Maris a Ukraine. Ya yi watsi da shawarar da kamfanin makamashin nukiliyar ƙasar Ukraine cewa hukumarsa ta haɗa baki da Rasha wajen batun musayar bayanai wato na tashar nukiliyar. To, kuna shan labaran duniyar ne daga sashen Hausa na BBC. Sarkin Belgium ya isa Dimokuraɗiyyar Congo a wata ziyara mai tarihi, inda zai fara mayarwa ƙasar kayayyakin tarihi da aka wawushe zamanin mulkin mallaka na kakanninsa. Sarki Philippe da sarauniyar Belgium da wasu jami'an gwamnati za su shafe tsawon mako guda a ziyarar, wacce ita ce ta farko tun hawansa karagar mulki a shekara ta 2013. Shekara 2 da suka gabata ya bayyana nadama kan yadda masarautar ta yi wa ƙasar mulkin mallaka ƙarƙashin Sarki Leopold na biyu, inda aka kashe miliyoyin mutane. Hukumomin Congo sun bayyana ziyara a matsayin wata dama ta sulhu. Banki mafi girma a Iran ya bayyana cewa barayi sun afka ɗaya daga cikin manyan rassansa da ke birnin Tehran a ranar Lahadi da ake hutu. Bankin Melli mallakar gwamnati ya ce an fasa akwatuna sama da 160, amma bai bayyana girman daraja abubuwan da barayin suka sace ba. Shugaban kwamitin tsaro na majalisar ƙasar ya bayyana fashin a matsayin wanda ba a taɓa gani ba a Iran. To, labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Auwal Ahmad Janyau. To.
Yanzu kuma sai rahotanni. A Najeriya, shirye-shirye sun yi nisa domin gudanar da zaɓen fitar da gwani na masu neman takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC. Delegate fiye da 2,000 ne za su kaɗa ƙuri'a domin zaɓar mutum guda da zai yi wa jam'iyyar takara a babban zaɓen 2023. To yanzu haka kai tsaye muna tare da abokin aikinmu Zaharaddin Lawan, wanda yake filin taro na Eagle Square. Zaharaddin, barka da dare, kuma wani hali ne ake ciki a yanzu?
To a Nabila, halin da ake ciki da yanzu, tuni aka fara gabatar da jawabai bayan da manyan baki, ciki har da shugaban kasa da shugaban jam'iyya da shugaban majalisar dattijai da na wakilai da sauran gwamnoni da masu neman takarar tsayawa, wato da masu neman tsayawa takarar shugaban kasa a jam'iyyar APC suka hallara a wannan wuri. Kuma jawaban suna ci gaba da gudana kawo yanzu, inda shugabanni suke ci gaba da fitowa suna bayanansu. Kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin APC kuma shugaban kwamitin shirya wannan zaɓe, Sanata wato Atiku Bagudu, ya yi jawabi na yadda zaɓen zai kasance, inda ya ce an tanadi wuraren da za a yi zaɓe wuri biyu da delegate zai fito ya je ya rubuta sunan ɗan takarar da yake so. Idan kuma ba zai iya ba, wani delegate zai iya taimaka masa ya rubuta sunansa. Sannan idan an gama kuma za a tattara ƙuri'un duka a kaɗa su, wato a tantance na kowane ɓangare, a bayyana wanda ya ke da yawan ƙuri'u shine ya ci zaɓen a zama ɗan takarar shugaban ƙasa a wannan jam'iyya. Kana ya ce duk ɗan takarar mai neman takarar da yake so ya janye a yanzu zai iya fitowa ya bayyana cewa ya janye daga wannan takara, sannan kuma ya rubuta fom, ya rubuta takarda cewa eh, ya janye daga wannan takara. Kuma kafin jawabinsa, shugaban jam'iyya Sanata Abdullahi Adamu ya yi jawabi ga mahalarta taron, ga kuma abin da yake cewa.
Since this National Working Committee that I'm privileged to lead assumed office a little over 2 months ago, I have continually harped on the need for our unity. We can do nothing unless we are truly united in thoughts, words.
Ya ce tun lokacin da ya karɓi jagorancin shugabancin jam'iyya yake faɗi tashi na ganin yadda za a ɗinke barakar da take cikin jam'iyyar APC. Sannan kuma ya yi aikace-aikace da dama, wanda wannan shirin zaɓe ma yana daga cikin aikace-aikacen da ya yi. Sannan Sanata Abdullahi Adamu ya jaddada cewa za a riƙa ɗaukar mataki na ladabtar da duk wani ɗan jam'iyya da ya aikata wani kuskure. Kuma yanzu babban abin da suka sa a gaba shine ƙoƙarin ɗinke barakar da suke kan wato tsakanin 'yan jam'iyyar, ta yadda za a tunkari zaɓe. Wato zaɓe ba zai yiwu ba a samu nasara har sai 'yan jam'iyya a ɗinke baraka, an ajiye duk wani bambance-bambance a gefe, an kalli zahiri na abin da aka sanya a gaba na samun nasara a zaɓuka da ake tunkara.
Wannan jawabi na shi shugaban jam'iyyar APC, kamar menene abu na gaba?
To yanzu dai abu na gaba shine za a ci gaba da sauraron jawabai daga su masu neman takarar, inda za su riƙa fitowa suna yi wa su delegate delegate bayani da kuma neman goyon bayan su domin su zaɓe su. Dama haka al'adar take, za su sake fitowa su yi jawabai, sannan kuma daga nan sai a fara shirye-shiryen shi wannan zaɓe.
To Zaharaddin, mun ji 'yan takara wato sun isa shi wannan wurin taro, kamar ka zanta da ɗaya daga cikinsu ne?
Na tattauna da Ahmad Sani Yariman Bakura, wadda ya tabbatar da cewa shi har yanzu yana cikin takarar, duk da bayanan da ke fitowa cewa an rage masu neman takarar zuwa kamar mutum biyar. Gama abin da ya shaida mun.
To ai kaga ga masu zaɓe sun zo, delegate an tantance su, kuma ga 'yan takara iri na mun zo, sannan kuma shugabannin jam'iyya, har shugaban jam'iyya na ƙasa yana nan.
An ce an fidda sunayen mutum biyar su ne za su takara, kuma babu wani ma daga arewa, ba a hangi sunanka ba.
To ai wannan an ce ne, amma ka gani ga na zo takara. Saboda ka in an ce an ce kuma na zo takara, da gaskiya ne da ba gani nan ba.
Ba a tuntuɓe ka ba ne batun ka janye ko kuwa?
Ba wanda ya tuntuɓe ni.
To zuwan hali ake ciki?
Halin da ake ciki, zaɓe za a insha Allah.
Kana ciki kenan ko kuwa?
Ina ciki, ba ka gani ba na zo takara.
Sanata Ahmad Yariman Bakura kenan, ɗaya daga cikin masu neman takara a zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar APC. To.
To har yanzu dai muna Najeriya, 'yan bindiga na wato gwamnatin jihar Ondo ta ayyana zaman makoki na kwanaki 7 a duk faɗin jihar domin alhinin mutanen da suka rasa rayukansu a harin da wasu 'yan bindiga suka kai kan wata majami'a a garin Owo shekaran jiya Lahadi. An dai baza jami'an tsaro a garin a daidai lokacin da zaman ɗarɗar ke karuwa. Kawo yanzu dai ba a tabbatar da adadin waɗanda suka rasa rayukansu a harin ba, kamar yadda ba a san ko su waye suka kai shi ba. Kan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya tuntuɓi wani ɗan arewacin Najeriya da ke zaune a garin domin jin halin da ake ciki, sai dai ya nemi a sa kai sunansa.
To alhamdulillah, yanzu dai komi ya ɗallafa, amma irin 'yan arewa hakan nan masu aikin gwamgwam ɗin nan haka da masu shaguna haka wanda suke cikin gari dai, wanda wasu an riga an fasa shagunan su, abubuwan da suke ciki an ɗauka, an yi musu tabi sosai. Wa'annan duk dai ba wanda ya zo aiki.
Amma dama na ji an ce ayi gwamnati ta ba da sanarwar rufe kasuwanni da kuma saka wani ko kuma wata 'yar kware dokar kulle a kan garin.
A'a, wannan dai ba mu san da ita ba. Mu dai wanda muke cikin gari dai, wani lokaci dai da safe haka kamar ƙarfe 8 zuwa 9 hakan nan dai kaga an kulle shaguna haka, amma daga ƙarfe 10 zuwa ƙasa dai shaguna a buɗe.
Don haka komi na ci gaba da gudana a garin na Owo lafiya lau kamar da aka saba.
A haka ne, haka ne. Amma dai mutanenmu 'yan arewa dai wasu ba sa ma kwana cikin gidajen su wanda suke cikin gari dai. Akwai wani kasuwa can gefe na Hausawa wanda suke zuwa wajen suke kwana da safe, kan wani in zai iya ya zo bakin aiki ya zo, in ba zai zo kuma yana wuni a wajen.
Amma saboda me kuke yin haka?
Eh, saboda dalilin tsaro ne, kuma mutanen na har yanzu dai ita gwamnati bata ce ba a san wasu waye ne suka yi wannan aikin nan, amma wasu tsiraru haka masu zama cikin gari haka sai ka ji suna ce wai mutanenmu ne na arewa ne suke musu wannan aiki kaza kaza haka.
Don haka kuna cikin fargabar a iya kai muku hari, shi yasa ba kwa kwana inda kuke kwana.
Haka ne, haka ne. Yanzu dai kowa dai in dai dare ya yi dai ya san inda yake kwana tare da yaransa.
Kamar akwai zaman ɗarɗar a garin kenan.
A mu kan dai in kai ɗan arewa ne kan dole ne kana zaman ɗarɗar a wajen.
To ina batun jami'an tsaro, tunda an ce har babban sufetin 'yan sanda ya tura tawaga zuwa garin?
Eh, ya tura dai, suna na ai dalilin da yasa kaga da rana ba sa ma magana, da daddare ma sai dai irin lungu hakan nan inda jami'an tsaro ba sa shiga, in sun samu ɗan arewa a wajen dama ba za su bar shi ba, su yi masa tadi.
To na ji an ce kuma gwamnati ta ayyana zaman makoki ma na kwana 7 a jihar gaba ɗaya, haka ne?
Eh, haka ne, haka ne. Za a saukar da cutoci gaba ɗaya a cikin local government guda 18 ɗin nan har tsawon sati ɗaya.
To ko kuna da labarin halin da ake ciki a ita ainihin wannan unguwar inda lamarin ya faru?
Wannan cocin nan yanzu gaba ɗaya sun zagaye shi da wani igiya haka kamar wanda alaman wani abu dai kamar danja hakan nan a wajen dai an kewaye shi gaba ɗaya, ba mai shiga wajen sai dai in jami'an tsaro ko kuma wanda suke cikin wannan cocin dai.
Kuma me kuke ji game da adadin waɗanda suka rasa rayukansu a wannan lamari? Har yanzu ana samun alƙaluma masu cin karo da juna.
Su gidan sarautan dai maganan da suke bayani dai mutum 42 ne wanda aka rasa dai, amma wanda suke asibiti kuma suna cikin asibiti suna kwance.
Su kuma su nawa ne?
A wa'annan kan ban san adadin su ba, ba wanda ya san adadin su.
Wani ɗan arewacin Najeriya da aka saka sunansa da ke zaune a Owo na jihar Ondo inda 'yan bindiga suka kai hari kan wata majami'a. To idan muka je Ghana, wasu rahotanni na cewa faɗa tsakanin wasu ƙabilu da ke takun saƙa da juna a arewacin Ghana ya yi sanadiyar mutuwar mutane. Ana danganta musabbabin barkewar faɗa tsakanin ƙabilun Mamprushi da Kusashi saboda buƙatar da kowane ɓangare ke yi na son sarautar yankin. Wani mazaunin garin na Boko, Malam Imrana Madaha, ya yi wa Ahmad Tijjani Bawage ƙarin bayani kan halin da ake ciki a yankin.
A gaskiya a halin da muke ciki yanzu dai sojoji da 'yan sanda sun iya sun kawo ƙarshen wannan tashi hankalin da ya faru tun shekaran jiya wancan har zuwa da safe na. Amma wannan fada da aka fara ba yau aka fara shi ba, an fara shi ne tun cikin watan Nuwamba shekarar da ta wuce. An yi fada yau, gobe sai daga an huta, sai jibi kuma a fara. Haka dai ake fama har muka kai wannan lokaci.
Su wani kabilu ne da ke wannan fada, Malam Imrana?
Kabilu biyu ke faɗa da juna, wato kabilan Mamprusi su suna zama cikin tsakiyar garin Bawku ne, sannan kabilan Kusashi kuma su kuma suna zama bayan gari ne. Wannan faɗa dai ana yin shi ne saboda Da sarauta. Domin a shekarun baya, kusan shekaru 40 da ya wuce, Mamprusi suke.
Wato idan na fahimce ka, abin da ya haddasa faɗan, wato kowane ɓangare yana so a bashi sarautan wannan gari kenan.
To, a halin yanzu ma kusa sabon su ke riƙe da sarauta kusan shekara 38 kenan. To, yanzu ne kuma Mamprusawan suka ce su ma suna buƙatar a basu wannan sarauta.
To, kamar me hukumomi a wannan yanki suke cewa a halin yanzu?
To, hukumomi dai sai mu ce kusan mu ce hukumomi ma ba su damu da abin da ke faruwa a nan garin Boko ba, domin mu nan garin Boko mun yi iyaka da ƙasar Burkina. Ƙasar Burkina ga kuma suna fama da 'yan ta'adda. To, kwanakin baya ma hukumomin ƙasar Ghana sun fito sun ci kamar 'yan ta'addan Burkina Faso sun sallako sun shigo cikin ƙasar Ghana. To, kaga in aka bar wannan rikici ya ci gaba da shi, wayannan 'yan ta'adda za su iya ɗaukar wannan dama su ma su shigo su yi barna, sa'annan a ce wai faɗin sarauta ne a kanku. Ba haka ba ne. Hukumomi ya kamata a ce sun ɗauki matakan su.
Wato Malam Imrana, ta ce hukumomi ba su damu da abun da yake faruwa a wannan yanki na Boko ba. Kamar kun kai musu rahoto abin da ke wakana a wannan yanki, ba su ɗauki mataki ba ne ko yaya?
To, a kashin gaskiya 'yan sanda ne suke ba da rahoto. Idan an yi wani tashi hankali haka, 'yan sanda shi su fito su ce wai wannan tashi hankali bai da nasaba da rikicin sarautar da ake ciki, wani criminals ne, kamar barayi ne suka zo su kai wannan tashi hankali.
Malam Imrana Madaha kenan, wani mazaunin garin Boko da ke arewacin Ghana, a tattaunawar su da Ahmad Tijjani Bawagi. To, a Ghana yanzu agogo na cewa ƙarfe 8 saura minti 14. 9 saura minti 14 a nan London da Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin, Bankin Duniya ya yi gargaɗin ƙasashe a duniya na fuskantar taɓarɓarewar tattalin arziki yayin da yaƙin Ukraine ke shafar tattalin arzikinsu da tuni annobar corona ta tagayyara. A Najeriya, yayin da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ke gab da fara zaɓen fitar da gwaninta a zaɓen 2023, ɗaya daga cikin 'yan takara kuma tsohon gwamnan Zamfara ya ce ba gudu ba ja da baya a takarar da yake.
Ka gani ga na zo takara, saboda ka in an ce kuma na zo takara, da gaskiya ne da ba gani nan ba. Ina ciki, ba ka gani ba na zo takara.
Hukumomin tsaro a Kamaru sun kaddamar da bincike kan wani hari da ya yi sanadin mutuwar farar hula kusan 10 a wani ɓangare na yankin renon Ingila. Sannan sarkin Belgium ya isa Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo, inda zai mayar da kayan tarihin da aka sace a lokacin da ƙasar sake mulkin mallaka. To, muna kuma tafa da labarin wasanni, amma da farko ga Awwal Ahmad Janyau da labaran duniya daga ofishinmu na Abuja.
Bankin Duniya ya yi gargaɗin cewa ƙasashen duniya na fuskantar koma bayan tattalin arziki sakamakon tasirin yaƙin Ukraine bayan farfadowa daga annobar corona. Rahoton bankin na hasashen tattalin arzikin ya ce ana sa ran tattalin arzikin duniya zai fuskanci koma baya mafi muni cikin sama da shekaru 80. Rahoton ya kuma ce gabashin Afirka da ƙananan ƙasashe a Turai da ba su ci gaba ba ne matsalar za ta fi shafa. Shugaban bankin David Malpass ya kuma yi gargaɗi game da raɗaɗin hauhawar farashin kayayyaki da kuma ƙarancin wato ci gaban tattalin arziki da ake fuskanta. Sakatariyar Baitulmalin Amurka Janet Yellen ta ce tattalin arzikin Amurka na fuskantar hauhawar farashin kayayyaki da ba za a amince ba. Ms. Yellen ta shaidawa kwamitin kuɗi na Majalisar Dattawa cewa babban bankin ƙasar na da muhimmiyar rawar da zai taka wajen magance hauhawar farashin, amma nata ɓangaren gwamnati za ta iya nata ƙoƙari na rage gibin da aka samu.
With the disruptions caused by the pandemic's effect on supply chains.
Ta ce tattalin arzikin ƙasar ya samu tangarda wajen samar da kayayyaki sakamakon annobar corona da kuma matsalar kasuwa mai da ta abinci saboda yaƙin Ukraine da wato yaƙin Rasha a Ukraine. A makon da ya gabata, shugaba Biden ya ce tattalin arzikin Amurka yana farfadowa da samun ci gaba. Shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi watsi da zargin hukumomin nukiliyar Ukraine suka yi cewa ya yi ƙarya game da gayyatar da aka yi masa domin ziyartar wata tashar makamashin nukiliya da Rasha ta mamaye a ƙasar. Da yake magana da BBC, Rafael Grossi ya kuma ce akwai buƙatar tabbatar da tsaro daga hukumarsa.
I don't want to get into a polemic or an argument with people.
Ya ce ba ni son shiga musayar yawu da mutanen da ke cikin wahala saboda na san al'ummar Ukraine na cikin wani hali a yanzu. Mr. Grossi ya yi ƙoƙarin kai ziyara babbar tashar nukiliya mafi girma a Turai, wadda sojojin Rasha suka ƙwace a farkon Maris a Ukraine. Ya yi watsi da shawarar da kamfanin makamashin nukiliyar ƙasar Ukraine cewa hukumarsa ta haɗa baki da Rasha wajen batun musayar bayanai, wato na tashar nukiliyar. To, kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Sarkin Belgium ya isa Dimokuraɗiyyar Congo a wata ziyara mai tarihi.